Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Wanda Sayyidi Ali bin Shehu Dahiru Usman Bauchi shine zai ja bakin, wanda Shehu Dahiru Usman Bauchi shine zai fasa. Akramakumullah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بما رافة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. كمن كراتم من جيكين. الزانية mace mai zina, والزاني da namiji mai zina, fajlidu kulla wahidin minhuma 100 jalda, kowanne daga cikin guda biyun nan ku yi musu bulala ɗari ɗari. To wannan hukuncin waɗanda ba su taɓa yin aure ba kenan. Saurayin da bai taɓa yin aure ba in an same shi da wannan, an tabbatar da shaidu guda huɗu wanda suka tabbatar, ko kuma itirafi, wato ya faɗa da bakinsa ya yi, ko bai komo ya ƙaryata kansa ba, ko ta faɗa da bakinta ta yi, bata komo ta ƙaryata kanta ba, to hukuncin kenan bulala ɗari ɗari za a yi musu. Amma in sun yi aure jefewa ake yi, kuma matuƙar suna baligai masu hankali, kuma su baligai masu hankali ko musulmi, don akwai khilafa akan yi wa kafiri haddi irin wannan. Imam Shafi'i ne ya ce za a yi musu haddi kamar yadda za a yi musulmi. Imam Malik ya ce a mai da su inda za a yi musu hukunci irin nasu. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله. Kada kuma tausayi ya kama ku a cikin hukuncin Allah na sha'aninsa. Allah ne ya ce musu bulala, ku ji tausayinsu, ku ce ai da tausayi, a'a. Sai dai idan wanda aka kama din za a zartar masa da hukunci sai rashin lafiya ya same shi. To idan rashin lafiya ya same shi, a cikin mazhabai guda huɗu akwai mazhabar da ta ce a ɗaure bulala guda 100 marar lafiyan nan da ya zina aka zartar masa da hukunci, sai rashin lafiya ya kama shi kama a zartar masa, to sai a buge shi duka ɗaya da bulala 100 ɗin saboda rashin lafiya, in ana ganin ba zai iya jure bulala 100 ɗin ba. Wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minina. In kuma za a musu wannan haddi, to sai an tara taro fa a samu jama'a, aƙallin jama'an dai mutum huɗu, a tara jama'a su halarci lokacin da za a musu wannan haddi. Wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin, a samu jama'a daga cikin mu'minai su yi shaidan lokacin da za a wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin, lokacin da za a yi musu zarta musu da wannan haddi, lalle a samu ta'ifatun jama'a minal mu'minina su halarci lokacin da za a musu wannan haddi. Akwai khilafa yadda za a yi musu bulala din. Imam Malik ya ce a tsaye za a yi masa bulala. Akwai wanda suka ce a kifar da shi za a yi masa a bayan bayansa. Akwai wanda suka ce su masu mazhabobi ko ina za a yi masa duka banda fiskansa banda farjinsa, amma ko ina za a yi masa duka a cikin bulala. Kuma in za a yi masa dukan za a nemo bulala ba siririya ba, ba katuwa ba, matsakaiciya. Wajen dukan kuma kar a ɗaga hannu gaba ɗaya, kada hammata ta fito. Ana duka ana lissafi har aka yi bulala 100.
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين.
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين.
Da aka saukar da ayar farko, wani sahabi ya je Makka, to karuwan zamaninsu sukan ɗaura tutoci ne a ƙofar gidansu, kowa ya ga wannan irin tuta ya san gidan karuwai ne. To yana da karuwarsa da yake wasa da ita lokacin da ba saukar da wannan aya ba. Da ganinsa sai ta ce, barka da zuwa, barka da zuwa, yau na yi babban bako. Sai ce mata, ina abin da kika sani nan ai an hana yanzu, an hana, an saukar mana da ayoyi an hana. Sai ce, ah, to ai ba hana aure ba, ka zo mu yi aure. Sai to a wannan kuma sai na kuma na tambayi mai gida. To da ya dawo kenan, ita anaku ta ce tana so ya aure shi, tana so ya aure ta. Da aka dawo aka saukar da wannan aya, azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan. Azzani mai zina, la yankihu ba zai auri kowa ba illa zaniyatan sai mai zina yar uwarsa, aw mushrikatan ko kuma arniya. Wa zaniyatu, ita kuma mace mai zina, la yankihuha ba mai aurenta illa zanin sai mazinaci dan uwanta, aw mushrikun ko arni. Wa hurrima zalika alal mu'minin, an haramta wannan aure tsakanin mazinaci da wadda ba ta zina, da aure tsakanin da wadda take zina ta auri wanda baya zina, an haramta wannan amma alal mu'minina. Wato alqur'ani in ya faɗi hukunci ya ce alal muhsinina, ko ya ce alal muttaqina, ko ya ce alal mu'minina, to kenan akwai hanya, domin bai ce alal muslimina ba. Domin qalat al-arab amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna la yazni zani hina yazni huwa mu'minun. Saboda haka sai aka samu wani bawan Allah ya zo tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ya rasulullahi, inna limra'atan la taruddu yada lamisin, ya ce tallikha, ya ce uhibbuha ya rasulullahi, ya ce amsikha. Yace ya rasulullahi, na da matata duk wanda ya mika hannu ba ta turewa, karɓa take yi. Wato yana so ya ce tana lalata, amma yana tsoron bulala 80. Don in ya ce tana lalata to sai an masa bulala 80, ya mata kasafi kenan, ya bata mata suna. Ina da matata duk wanda ya mika hannu ba ta turewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sake ta, ya ce ina son ta ya ya ce to riƙe ta. Kanan aka san hukuncin hurrima zalika alal mu'minina din. Yanzu abin da ake tsoro, yana zaune ne da mazinaciya, shi baya yi. To idan ya sake ta alhali yana son ta, to fa shi ma zai zama wancan din, domin ba zai batta ba, tunda ba ta tura hannu wanda bata sani ba, balle wanda ta sani. To sai aka batta, aka ba su dai aje ai auren haka ɗin nan. Wa hurrima zalika alal mu'minina. To kuma an yi maganganu akan fahimtar wannan aya saboda luga da istilahi. Shin abin da ake nufi don a tsoratar da mutane zina ne shi yasa aka yi wannan maganganu masu zafi? La yankihu ɗin nan ma'ana la yujami'u ne, mazinaci dama baya yin jima'i sai da mai zina ƴar uwarsa suke lalata. Abin da ake nufi kenan, domin in an ce nakaha to yana ɗaukan ma'ana biyu, akwai ma'ana na luga, akwai ma'ana na istilahi. Yan ce ma'ana na luga ne, to ko akan zina in aka kwanta nikahu ne, amma istilahi aqdu ne, daurin aure. To wanne ake nufi? To sai da aka samu waɗannan hanyoyi dai cewa in ya tabbata din ma an hana wanda baya zina kada ya auri mai zina mace, wadda ba ta zina kada ta auri namiji mai zina, ko shi ma ake nufi? Ai akwai wa ankihu layame minkum wasalihin min ibadikum, an ɗage wannan hukunci kenan, an bar yanzu mai zina ya auri matar da ba ta zina in yana so, mace kuma mai zina ta auri wanda baya zina in tana so, an yadda. Nan kuma har yanzu idan mutum ya yi lalata da mace, auzu billahi, yana so ya aure ta, yaya abin zai yiwu? To a fatawar sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru da Abdullahi ibn Abbasin zai yiwu ko da yanzu ne ma, domin an taɓa yin zamanin sayyidina Abubakar aka kama saurayi da budurwa sun yi lalata, suka yi lalata aka yi musu bulala 100 100. Sayyidina Abubakar ya ɗaura musu aure su bar garin nan. Sai aka ɗaura musu aure suka bar gari, suka je shekara guda, dama hukuncin kenan a bakuntar da su shekara guda. Wannan amma Abdullahi bin Mas'udin shi a nasa fatawa ya ce idan mutum ya yi zina da mace to ba zai aure ta ba kenan har abada, shi a nasa fahimta. Amma ka'idar musulunci in Abubakar ya yi magana ya ba da fata, Umaru ya yadda, Abdullahi bin Abbas ya yadda, shi kenan hukunci ya tabbata. To sai Abdullahi bin Abbas har ma ya kwatanta abin, ya ce awwaluhu sifahun wa akhiruhu nikahun. Ai farkonsa lalata ne, ƙarshensa kuma sai yayi kyau ya zama aure. Yace kamar misalin mutum ne ya zo ina satan dabino a wani wuri inda aka jibge dabino, ina sata, ina sata. Rannan ya zo zai sata sai ya tadda mai dabinon ya zo. Yace sanu bawan Allah, lafiya lau, kai ne mai dabinon na? Eh, to Allah ina son dabinon ka sayar min gaba ɗaya. Yace nawa ka saya? Suka yi ciniki sai ya sayar masa tarin dabinon gaba ɗaya. To shikenan daga yau dai in ya sake cin dabinon nan ya ci halal.
Na baya wanda yake sata ko yana rubuce haramun ne. Shi wanda ya sata, wanda ya saya yanzu ba zai halatta masa wanda ya sata ba, wanda ya sata kuma ba zai haramta masa wanda ya saya ɗin nan ba. La yarumu bi zina halalun. To wannan hukuncin haka malamai suka zartar. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكح إلا زاني أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. An haramta wannan aure amma wajen mumini, domin idan mutum mai mutunci ne, idan ya bayyana wa mutane zai auri karuwa, sai ya ce annan bai dace da kai ba, ga Allah bai dace da kai ba, bai dace da kai ba. To shine hurrima din, amma alal mu'minina. Ta kuma in za ta auri wani mutum fajiri fasiki, an san shi dama mai neman mata ne, wanda har abun baya buya, ita kuma baiwar Allah ce, ce wannan zaki aure? A'udhu billahi, a'udhu billahi, baki san shi ba ne. To ita ba hurrima zalika alal mu'minina. Wannan ya zama wajen kiyaye mutunci da kiyaye addini ne. Amma tun da Allah ya yarda ma ka auri kafira gaba ɗaya ba nasariya, ko kafira gaba ɗaya ba yahudiya, to ai kaga da ka auri wannan musulma din tana sallah tana lalata din, mai wata kila ma zai fi waccan din wanda ba ta lalata ba ta sallah.
والذين يرمون المحصنات ثم لم ياتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون.
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. والذين يرمون المحصنات, hukuncin waɗannan waɗanda suke jifan mata ‘ya'yaye masu kamewa, wa almusanatu ya ɗauki mace mai aure, mace mai kamewa, mace ɗiya, duk da hukunci yana tafi akan wannan luga, sai da yadda karatu ya koro. Wallazina, waɗannan, yarmuna da suke jifan almusanati, mata masu kamewa ɗiya, suna jifan su da zina, sun lam yatu bi arba'ati shuhada'a, da suka jefe su da zinan ba su kawo shaidu guda huɗu wanda suka tabbatar da matar ta yi zina ɗin ba, amma wannan mazinaciya ce ko wannan mazinaci ne, cewa kawo shi da hukuncin mata ɗin nan don saboda mata sun fi mutuncinsu ya fi ɓaci da zina akan maza, domin namiji zai zina wajen sau 100, amma mace in ba ta yi sa'a ba tun da na farko za ta ɗauki cikin shege ta rasa yadda za ta yi da shi, amma shi namiji ba a sani ba. Saboda haka aka kawo sunayen mata ɗin. Wallazina yarmuna almuhsanati, wanda suke jefe mata masu kamewa ɗiya da cewa sun yi zina, ko maza masu kamewa sun yi zina, shi ƙazaf akwai hukunci wajen guda 10 a kansa. Wanda aka jefe shin yaya yake? Sai an same shi ɗa baligi mai hankali kuma musulmi. Tun an samu wannan, to sai a ga an jefe shi da me? Abin da aka jefe shi da shi, an ce ya yi zina ko ya yi liwaɗi ko an ce masa shege. Da ukun nan ake yin ƙazafi. Duk laifin duniya in an wa mutum zai ce an ɓata masa suna, amma babu hukunci sai dai ladabtarwa. In ka ce masa ɓarawo, ko ka ce masa maye, ko ka ce masa duk abin da ka faɗa da in ba ukun nan ba ne, to babu hukunci tabbatacce sai dai ladabtarwa. In ka ce mazinaci ko mai liwaɗi, shi ma akwai khilafa tsakanin masu mazhabobi, ko shege, to wannan ne zai wajabta hukuncin ƙazafi ɗin. To shi ko wanda ya ƙazafin za a ga shi baligi ne, mai hankali ne. To in baligi ne mai hankali ne, to ƙazaf ya tabbata. Wanda aka ce masa yayi zina ko yayi liwaɗi ko an ce masa shege, to hukunci ya samu kenan. To daga nan ne ake yin hukuncin aiwa mutum bulala 80 wanda ya wannan ƙazafi. Wallazina yarmuna musanati thumma lam yatu bi arba'ati shuhada, ba su kawo shaidu guda huɗu ba. Thumma lam yatu bi arba'ati shuhada fajliduhum, ku yi musu bulala 80 jalda, bulala 80. Bayan kun musu bulala 80, wala taqbalu lahum shahadatan abadan, shikenan kar ku ƙara karɓan shaidar su kuma har abada. Wa ulaika, waɗannan masu jefe musulmi da zina ko da liwaɗi, masu jefe musulma da zina ko da liwaɗi, humul fasiquna, su ne fasikai wanda ba za a sake karɓan shaidar su ba, fasikai ne. Sai an ce ai wannan kazifi ne, kar a karɓi shaidar sa. Kuma abin mamaki, da kunnen nan nawa a cikin watan azumi na ji wani mutum yana tafsiri, yana riƙe da wannan alƙur'ani a masallaci kuma yake tafsirin da azumi kuma a bakinsa watakila, yana cewa ƴan ɗariƙa in sun yi aure sai sun kai amaryar wajen shehunsu, Ya yi jima'i da ita, ya ce gashin munkiri, sannan a kai amaryar wajen mijinta. Wannan kaga ya yi ƙazafi ba wa mutum ɗaya ba, wa dukkan ɗan ɗariƙa, ba wa Tijjaniya kaɗai ba, ‘yan Ƙadiriya ne, ‘yan Tijjaniya ne, ‘yan Shazaliya ne, Rufa'iya, tun da yake ‘yan ɗariƙa in sun kai aure sai sun kar amaryar wajen shehunsu, ya yi jima'i da ita, ya shirya gashin munkiri, sannan kai ta wajen. Kai kai kai, wannan magana ta girma. To wannan duk wanda ya wannan ɗin a wurin Allah ya zama fasiki, ba a karɓar magana shaidarsa kuma har abada. Wallazina yarmuna muhsanati thumma lam yatu bi arba'ati shuhada'a. To wai waɗannan mutane masu ɗariƙan nan masu yawa, ta ina zai samo wa kowane mutum daga cikin su shaidu guda huɗu? Shi namijin da aka kaiwa yayi lalata ina neman shaidu, matar amaryar da yake an kai ita ma tana neman shaidu guda huɗu wanda za su ga tayi. Kaga akwai magana babba kenan a lahira, tunda ba a da iko ya masa haddi a duniya, dai a lahira za a yi haddi, tunda yake shi Allah ba zai yafi haƙƙin ɗan adam ba, domin shi ƙazafi haƙƙin Allah yana haɗe da haƙƙin ɗan adam a ciki. Wallazina yarmul musanati, saboda haka da mutane su sake a riƙa ce mazinaci ko mazinaciya ko shege, to duk waɗannan suna wajabta mutum bulala 80. Wallazina yarmul musanati thumma lam yatu bi arba'ati shuhada'a fajliduhum, ku yi musu bulala 80 jalda, kowanne ku yi masa bulala 80. Fala taqbalu lahum shahadatan, kada ku sake karɓan shaida nasu abadan har abada. Ulaika, waɗannan mutane masu ɓata mutuncin musulmi su ce musu mazinata, ko maza ne ko mata ne, ulaika waɗannan hum su ne alfasiquna, fasikai wanda suka fita daga hanyar Allah.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Illa allazina tabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. To illa allazina ɗin nan istisna'in nan ce, sai dai illa allazina tabu, sai dai wanda suka tuba, wa aslahu suka gyara. Illa allazina tabu min ba'di zalika, bayan sun yi kazafin sun tuba, wa aslahu sun gyara halinsu. Ma'anan sun tuba din, kowannen su ya ce kayya kuruciya dai ƙarya na yi masa don bata masa suna, to ya janye kenan, mun tuba, Allah ya mana gafara, dama ƙarya ne masa, ka san sha'anin kuruciya, na tuba. To in ya faɗi haka, to shi kenan za a karɓi shaidarsa, amma ba yanzu da ya tuba ba, sai an duba shekara guda an ga halinsa ya gyaru. Illa allazina tabu min ba'di zalika, tuba baya kau da haddi, sai dai in mutum ya tuba tun ba a kamo shi ba. Amma in an riga an kamo mutum, to ko ya tuba ya tuba, an ji ya tuba din, amma dole sai an zartar masa da hukunci. Tuba baya kau da haddi, ko tuba baya kau da haƙƙin ɗan adam. Misalin an kawo barayi, an kamo barayi yan fashi da makami, kamun a zartar musu da hukunci sai su ce, ko kuma a su suka kawo kansu da kansu, da yake maganar tuba muke yi, sun kawo kansu da kansu akan sun tuba, mu ne barayi da muke tsare tsakanin wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza tun wata kaza kenan ko tun shekara kaza kenan, amma yanzu mun kawo kanmu ne wajen hukuma don mu ce musu mun tuba, daga yau a ɗauke mu a karɓe mu cikin mutanen kirki, mun tuba, amma fashin da aka yi na rana kaza aka karɓi kaza da kaza, to mu ne, wanda aka yi rana kaza da kaza da kaza mu ne. To masu kayan in sun ji labari, tubansu da suka yi hukuma za ta karɓa, ba za ta musu hukunci na Allah ɗin ba, amma masu kaya dole sai an mayar musu da kayansu, domin su haƙƙinsu ba su yafe ba, su tuba ba ta musu amfani. Tuba Allah ne ce a tuba masa, amma su masu kaya ba su ce a tuba musu ba, a kawo musu kayan suka ce. To sai a kawo kaya a biya, sai dai in su ma sun ji tausayi tun da Allah ya tsamar da waɗannan ya mai da su mutanen kirki, mu ma abin da suka sata mana din mun yafe. To wannan shikenan, Allah ya yafe, su ma sun yafe. Amma in an riga an kamo barawo, an riga an kama shi, ko ya ce ya tuba sau 100 ba mai karɓa, Allah ba zai karɓa ba, hukuma ba. Wa aslahu, wanda suka tuba suka janye wannan kazafi, wa aslahu suka gyara halinsu, fa inna Allah sani Allah ghafurun, mai gafara ne, yayi musu gafara, rahimun, mai jin tausayi ne, ya ji tausayin su, ya sa musu imani da kyakkyawan hali bayan mugun hali da rashin kyan imani.
والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين.
والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. To da aka saukar da wancan aya ta farko, wallazina yarmuna al-musanati thumma lam yatu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda, har zuwa ƙarshe. To akwai shugaban lansarawa ana kiransa Sa'd ibn Ubada. Sai ce, ya Rasulullahi, haka ayan nan take? Haka ayan nan take? Yace eh, haka take. Yace to yanzu ya Rasulullahi, mutum ya samu mutum wani ƙato ya kwanta tsakanin cinyoyin matar mutum, ya gani suna yi, yanzu sai ya fita ya nemo mutum huɗu sun zo sun gani kenan? Kamun ya samu mutum huɗu ai sun gama sun tafi. Yace haka take. Sai wallahi ba ina ƙaryata ayar ba ne, ni dai ba zan iya haƙuri in ga mutum tsakanin cinyoyin matata in ƙyale shi zan je nemo waɗanda za su taimake ni gani ba. Sai lansaru suka ce, ya Rasulullahi, kar kai mamakin maganarsa, wannan mutum dukkan ba mai kishi irinsa, saboda haka ma bai taɓa auren bazawara ba sai budurwa, kuma in ya saki mace ba wanda ya yi sai aure ta saboda kishinsa. To a cikin wannan sai ga Uwaimir ya kawo nasa ƙara shi ma, ga kuma har yanzu Hilal ibn Umayya shi ma ya kawo nasa. Yace ya Rasulullahi, na dawo daga gona ta dare yayi, sai na samu wani mutum yana yi da matata, na ji ne fa, na gani, na ji, na gani ne, kamar magana hauka yake da zafi. Samitu wa ra'aitu, samitu wa ra'aitu, na ji ne, na gani, na gani ya Rasulullahi. Sai ce ka wajabta kanka bulala 80 kenan, sai dai ka kawo shaida mutum huɗu wanda suka gani. Yace na gani, na ji ne fa, na gani na. Yace ai haka ne, amma dole sai an maka bulala 80, sai ka kawo shaida mutum huɗu. Yace ya Rasulullahi, insha Allah Allah ba zai sa min bulala 80 ba, Allah zai saukar maka da abin da zai kutar da bayan nan nawa daga bulalun nan. Yake sai Allah ya saukar da wannan aya ta biya bukatan Sa'ad ibn Ubada, wanda ya ce ba zai iya barin mutum tsakanin cinyoyin matarsa yana lalata da ita ya tafi neman waɗansu ba. Da wannan wanda na gani, na ji, na gani, na ji, to ina zai samo shaidun? Domin da dare aka yi, kuma da safe ya zo ya faɗa manzon Allah. Ran Juma'a da dare ne aka yi abin, washe garin Asabar ya zo ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai aka saukar da wannan aya, wallazina yarmuna azwajahum, waɗanda kuma za su yi wa matansu da suka aura ƙazafi fa, wanda suka ce ba za su iya haƙuri su nemo shaidu guda huɗu ba ɗin, ga hukunci ya samu mai sauƙi ba irin wancan ba. Wallazina yarmuna azwajahum, in ko mutum ya ce matarsa ta yi zina, ko ya ce ta yi ciki ba nasa ba, to wannan duk ƙazafi ne. Ya za a yi musu kuma? Walam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum, ko ba wanda ya gani sai su da kansu, sai mijinta ne kadai ya gani, bai samo mutum hudun da suka gani ba. Yaya za su yi? Fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi, wato na ɗaya zai zo ya rantse da Allah rantsuwa guda huɗu, akwai cikon na biyar zai zo ya rantse har sau huɗu, wato kowace rantsuwa tana daidai da wani mai shaida kenan da ake nema guda huɗu ɗin nan. Ya rantse ce billahi allazi la ilaha illa huwa, na ganta tana zina, maganar da na faɗan nan gaskiya ne. Ya faɗi haka har sau huɗu. Na biyar ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, na ganta tana zina, in ƙarya na yi mata Allah ya la'ance shi. Shi mai rantsuwan sai ce in ƙarya ya yi mata Allah ya la'ance shi. Na biyar kenan. Ita kuma in yayi haka ya gama, to fa hukunci ya hau kanta kenan, ta yi zina. Me zai raba ta da wannan hukunci? Wa yadra'u anha al'azaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu lamin al-kadhibin, wal khamisatu an ghadiba Allahu alaiha in kana min as-sadiqin. Shi da ya rantsa ya ce, ya rantse da Allah abin da ya faɗan nan gaskiya ne, ya gani tana zina har sau huɗu. Ya ce in ba haka ba Allah anatullah alaihi in kana min, wal khamisatu Allah anatullah alaihi in kana min al-kadhibin, in ƙarya yayi mata Allah ya la'ance shi. To hukunci ya tabbata akan ta, za mata hukuncin zina kenan. Sai dai abin da zai tura wannan hukunci, sai ita ma ta zo ta yi rantsuwa, ta rantse da Allah sau huɗu, ta ce wa billahi allazi ƙarya yake yi bai ga ina zina ba, billahi allazi na rantse da Allah ƙarya yake bai ga ina zina har sau huɗu. In ta faɗa sau huɗu, sai ta ce abin da na faɗan nan in dai yana da gaskiya fishin Allah ya sauka a kanta, ta ce fishin Allah ya sauka a kanta inda abin da ya faɗan nan gaskiya ne. To shikenan sai annabi ya ce to ku zo, ku zo, ku zo, ina Ina shi mijin matar ya zo, shi Hilal ibn Umayya yana daga cikin mutane uku nan ne wanda salatu da kullifu ɗin nan. Ku zo, Allah ya kawo muku mafita, ka zo da matarka ga hukunci ya sauka. Aka gaya masa, ya rantse, ya ce ya rantse, والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهادة فشهادة أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. Ya rantse billahi الذي لا إله إلا هو, abin da ya faɗin nan gaskiya ne, ya ganta da idonsa tana zina, ya faɗa sau huɗu. Na biyar ya ce in ƙarya ya yi mata Allah ya la'ance shi. To shi nasa ya gama kenan. Sai aka ce to shi kenan. Da ya yi uku, da ya yi huɗu, sai mutane sai to kamar da hankali ba, kada kai na biyar, kada ba kai na biyar fa, azaba Allah fa za ta hau kanka. Yace a ai Allah shi ya san na gani, saboda haka ba abin da zai faru. To sai ita kuma sai ta ce, aka ce to ita ma ta zo ta rantse ta wanke kanta. Ita ma ta zo ta rantse ta ce billahi allazi la ilaha illa huwa, bai ganni ina zina ba, ƙarya yake min, har sau huɗu. Da ta kai sau huɗu sai aka ce kada ba ki cika, saura ɗaya fa, in kin cika nan na biyar zaki hallaka, azabar duniya ta fi sauƙi akan azabar lahira. Kada in kunya ta dangi na, bari in rantse. Sai ta rantse, da ta rantse, ta rantse ta ce ta rantse da Allah ƙarya yake mata, bai ga tana zina ba har sau huɗu. In ya ganta tana zina, fishin Allah ya sauka a kanta, in dai abin da ya faɗan nan gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je, ahadukuma kadhibun wa hisabukum ala Allah. Ku je, ni dai na zartar da hukuncin da Allah ya ce in yi, amma lalle ɗayan ku yayi ƙarya kuma Allah zai muku hisabi. Ya ce to aje, in ta yi ciki, in ta haifi ɗa mai kama kaza, mai kama kaza, mai kama kaza, na Hilalu ne. In ko ta haifi ɗa mai kama kaza, mai kama kaza, mai kama kaza, na Shuraiku ne Ibnu Sahma. Abun mamaki sai ta haifi ɗan yayi kama da mutumin da aka ce yayi lalata da ita din. Da annabi ya ga ɗaya ce, ba don dai Allah ya riga ya saukar da hukuncinsa na zartar ba, da da sauran magana tsakanina da ita. Saboda haka hukuncin Allah dai yadda ya rubuta nan haka shari'a take. Shine aka ce to yanzu in an ga namiji yana kwanciya da mace a cikin mayafi ɗaya ba aure tsakaninsu, me za a yi masa? Kai da in ka ce sun yi zina a yi maka bulala 80. Kamar yadda wancan ya ce da ya zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da farko tukuna ya ce, ya Rasulullahi, mutum ya ga mace, ya ga namiji akan matarsa ya kashe shi, ku kashe mutum ku ce yayi kisan kai. Ya zo ya faɗa muku ku ce yayi kasafi, a yi masa bulala 80. Idan mutum ya yi shiru kuwa baƙin ciki ya nemi kashe mutum, ya za a yi? To sannan aka saukar da wannan mafita. To shine aka ce in an ga mutum yana kwanciya da wata mace ba matarsa ba a cikin mayafi ɗaya, hukuma ta kama ta yi musu bulala na ta'aziri, na horo. Kara ce sun yi zina balle wanda ya faɗa masa bulala 80. Domin zinan ba ta tabbata sai an kawo shaidu guda huɗu. Guda hudun ma in ɗaya shaida bata cika ba, to shikenan sai a yi mutum uku bulala a sallai mutum ɗaya, kamar yadda karatu na makaranta jiya wanda ya ce waɗannan guda uku sun tabbatar da shaida, na huɗu na ƙarshe kuma ya ce shi da abin da ya gani ya ga duburarsa kusa da duburanta, kuma ya ga kafafuwanta masu lalle can a kansa kamar kunnen jaki, kuma ya ga ana motsi sosai kamar tafiya katantanwa. Aka to shikenan waɗannan sun yi ƙarya a musu bulala 80 80 a sallame su, waɗannan kuma a sallame su. To wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'a shahadatin billahi innahu lamina as-sadiqin wal khamisatu la'natullahi alayhi in kana min al-kadhibin.
والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين.
Wato in ya rantse huɗu ya ƙarasa shi ya gama nasa kenan ya fita, haddi ya tabbata a kanta. Abinda zai ture mata haddin nan ita ma sai ta zo ta yi rantsuwa guda huɗu, ta ce ƙarya yake yi, cikin nan nasa ne, ko ƙarya yake yi bai ganni ina zina ba. Na biyar ta ce in dai abin da ya faɗan nan in maganarsa gaskiya ne fushin Allah ya sauka a kanta, in dai wannan ciki ba nasa ba ne, ko cewa da ya ce ya ga na yi zina ɗin nan in gaskiya ne, to wannan hukuncin haka yake.
والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين.
Rantsuwa ta biyar Allah ya sauka masa da fishinsa a kanta in abin da ya faɗa gaskiya ne.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم. Ba don dai falalan Allah da take tare da ku da ramar Allah ba, ba don dai Allah yana karɓan tuba ba, ba don dai Allah mai shari'a, mai hikima, mai hukunci ne ba, to da ba haka za a yi ba, da ya tattauna asiri, da ya tattauna asiri. Amma shi Allah mai falala ne, mai hukunci ne. Misali, abin da hankali ba zai iya ɗauka ba sai dai shari'a. Ka yi magana da mace akan aure, an tabbata komai da komai ya ƙare, gobe za a ɗaura aure. Sai ka zo za ka tabbata, za ka yi confirming ɗaurin auren gobe yana nan in ce ko. Sai ka zo za ka je ɗakin da kuke zance da ita, ka tura yaro ya kirawo ta, sai ka samu wani mutum akan ta suna lalata a ɗakin da kuka saba ɗin. To ruwanka. In gobe za a ɗaura aure, in kai baka gani ba, ka gani mana ka sha bulala 80. Gobe za a ɗaura aure, sai ka fita kawai ka tafi abunka. Gobe za a ɗaura auren baka gani ba, ko ka gani? In ka gani bulala 80, in baka gani ba ko bata yi ba. Domin Allah zai tambaye ka, laula ja'u alayhi bi arba'ati shuhada fa in lam yatu bi shuhada'i fa ulaika inda Allah humul kazibuna. Ƙarya kake mata, da gaskiya ne da ba kawo shaidu guda huɗu ba. Ruwanka, in ka dawo gobe a ɗaura auren, in ka ce ka gani kuma ko gaba ne fa za a yi bulala. Abin da yasa ni ban ɗaura aure da ita ba saboda kaza, to shikenan bulala 80. Saboda duk wannan an yi saboda kiyaye mutuncin musulmi fa jama'a. Zina fa kenan, balle cewa mutum mushriki. Cewa mutum mushriki yafi wannan duka muni. Fa huwa ka qatlihi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gaya musulmi kafiri fa huwa ka qatlihi, kaman ka kashe shi ne. Saboda haka manzon Allah ke cewa man qala akhi ya kafiru faqad ba'a biha ahaduhuma. Duk musulmin da ya ce musulmi dan uwansa kafiri, take ɗayan su ya zama kafiri. Za a bincika wanda aka ce masa kafirin nan. Wanda ya ce masa kafiri a ce don me kace masa kafiri, sai ka lissafa abubuwan. In ka lissafa, sai wanda aka faɗa masa kafiri ya kare kansa duk gabaki da ya fidda kansa, ce duk waɗannan abubuwa da ya faɗa ba haka suke ba, ga kaza ga kaza. Sai shari'a ta tabbatar wa shi wannan mutumin musuluncinsa bai taɓu ba. To annabi ya ce wanda ya faɗa masa kafiri ya zama kafiri. Shi kuma ya mai da shi kafiri, abin da ya mai da shi kafiri, saboda ya ga wannan musulmi yana sallah, ya rena sallah, ya ce bata isa ta mai da mutum musulmi ba. Wanda ya rena sallah ya ce bata isa ta mai da mutum musulmi ba fa, ya rena, ya ji ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda kafirai suke faɗa sau ɗaya tak ɗin nan sun zama musulmi. Ya ji ya sha yin faɗin la ilaha ce bata isa ta mai da mutum musulmi ba. Wanda ya rena la ilaha illallah ya ce bata isa ta mai da mutum musulmi ba fa, bi kenan. Ya ji yana karanta Qur'ani, ya ce Qur'ani bai isa mai da shi musulmi ba. To wanda ya rena Qur'ani ya ce bai isa mai da mutum musulmi ba, shi kan kasan ba khilafa akan kafircinsa. Shi wancan abubuwan da ya tara masa ya mai da shi mushriki da su duk an kore su, su kyalle ne, su menene, su duk da an kore waɗannan. To an tabbatar, to tun da yake haka ne, shi ko wannan ya rena la ilaha illallah ce bata isa ba ta mai da mutum musulmi. Ya rena sallah bai ce bata isa ba ta mai da mutum musulmi. Ya rena Qur'ani ce bai isa ba ya mai da mutum musulmi. Kuma an ce masa Allah fa ya ce wannan mutum musulmi ne, annabi ya ce musulmi ne, duk da Qur'ani da hujjoji, ce duk da wannan maganar ban karɓa ba. Domin Allah ya ce kada ka yadda ka gamu da mutum ya ce wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan. Kada ka gamu da mutum wanda baka ce salamu alaikum, ce ƙarya kake kafiri, kana so ka yaudare mu ne. To in kai haka ka kare ta Allah kenan. Annabi kuma sallallahu alaihi wasallam ya ce hiya alfarqu baina bainal Yahudi, sallah ita ce bambancin tsakanin musulmi da kafiri. To idan ka ce sallah bata isa ta bambanta tsakanin musulmi da kafiri ba fa, ka kare na maganar manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum a Madina ya kira manzon Allah dina na cin abinci. Ana cin abinci sai wani ya san ɗaye masa rada a kunnensa, ba je abin da ya faɗa masa ba. Da ya koma ya zo na ce ni dai Allah bai umurce ni in kashe musulmi ba, kuma Allah bai umurce ni in buɗe zuciyoyin musulmi in ga menene a cikin zuciyoyin ba. Menene ya faru? A ya ce ne wani ɗin nan shine shugaban munafukan anguwan nan, shine mafakansu. To saboda haka ni ba a ce in buɗe zuciyoyin musulmi in gane su munafukai ne ko mutanen kirki ne ba, ko ba umurce ni in kashe musulmi ba. To kaga manzo Allah ya kore waɗannan kenan. Akwai sahabi ana yaƙi, ana yaƙi, ana yaƙi, sai wanda ake yaƙa sai ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ce ƙarya kake yi, kaga ƙarfinka ya ƙare ne, ƙarya kake, kaga ƙarfinka ya ƙare ne kawai, sai ya kashe shi. Sai aka gaya manzo Allah Usama ya kashe mutum bayan mutumin ya faɗi la ilaha illallah. A'a, a kirawo shi, ya ce aqataltahu ba da an qala la ilaha illallah, yanzu kashe shi kai bayan ya ce la ilaha illallah kaji? Yace ma qala illa taqiyatan ya rasulullah, bai faɗi la ilaha illallah don Allah ba, don tsoro ya faɗa, ya ƙarfinsa ya ƙare ne. Yace halla fakakta an qalbi fara'aita zalik, me yasa baka buɗe zuciyarsa baka gano saboda Allah ya faɗa koko da gangan ya faɗa don tsoro? Kai me ka faɗa ka zo musulmi? Wai kai menene ka faɗa ka zo musulmi?
Annabi dai ya, sai Usama dai ya ga za a yi masa hukunci, ya yi kisan kai, ya kashe musulmi. Sai ya ce, "Istaghfir li ya Rasulullah, ya Rasulullah, ka nema mini gafara." Ce, "Ina, fa kaifa bi la ilaha illallah? In na nema maka gafara, ya zan yi da la ilaha illallah nasa?" Aka yi ta, ya ce, "Wallahi na ji tsoro, har na yi gurin ma ina cewa ni bako ne kafiri, na zo nan zan musulunta." Ai ba abin da ya raba Usama da takobin ramuwa na kisa sai saukan ayoyi, idan mutum ya kashe musulmi a cikin kuskure ya za a yi? Wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a, wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina. Sai aka hukunta cewa ya kashe musulmi ne ba da gangan ba a cikin kuskure, yanzu hukuncin kuskure za a yi masa. Saboda haka mutane su kame bakin su, kada kafiran ƙasar waje sun koya wa musulmi kafirta musulmi da sa gaba tsakanin musulmi da musulmi, tsammanin da sauƙi, ba sauƙi ba. Daga kace musulmi kafiri, to in bai zama kafiri ba, kai ka zama kafiri. Ma'auni na farko tukuna, a ga baya sallah, a ga baya faɗin la ilaha illallah, baya karanta Qur'ani, to wannan ya zama kafiri gaskiyar ka. Amma in fa yana sallah, yana faɗin la ilaha illallah, yana karanta Qur'ani, ko kai da ka rena Qur'ani, ka rena sallah, ka rena la ilaha illallah, ka zama kafiri. Musamman in ya haddace Qur'ani, oho, wannan tsakaninka da Allah ta yi muni, don Allah ya ce Alqur'ani kam la yamassu illa almudahharuna, ba mai taɓa Qur'ani sai mai tsarki. Kai ko ka ce Allah da Allah da ya faɗi wannan maganar ya ɗauki Qur'ani ya jefa cikin najasa, domin innamal mushrikuna najasun, mushrikai dai najasa ne. Wato kana tuhumar Allah kenan, ya warware maganarsa da ya ce la yamassu illa almudahharuna, amma da gangan ya ɗauki Qur'ani nasa ya jefa cikin najasa. Wannan tsakaninka da Allah kenan. Saboda haka abun ba mai sauƙi ba ne. A kiyaye bakuna, a kiyaye bakuna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya kiyaye harshe, abin da yake tsakanin fatun bakinsa guda biyu da tsakanin cinyoyinsa guda biyu, na lamunce masa aljanna. Wato wai mutum ya kiyaye harshensa, ya kiyaye farjinsa, na lamunce masa aljanna. Saboda haka a kiyaye baki, kar kilu ta riƙa jawowa bahu, ana kafirta musulmi, ana zagin waliyai. Wannan duk babban babban magana ne. Duk mai yin haka ran da zai mutu ba zai mutu ba sai ya zama kafiri. Duk wanda ya halarci mutuwarsa zai gani. Duk mai yin wannan, mai kafirta musulmi, mai zagin waliyai ɗin nan, ran da zai mutu sai ya zama kafiri. Duk wanda ya halarci mutuwarsa zai gani, zai ga alama. Allah ya kiyaye. Shi kuma ba zai gani ba sai ya mutu din gaba ɗaya. A nuna masa shi dai kafiri ne saboda ya rena la ilaha illallah, ya rena alqur'ani, ya rena kamsu salati, ya rena maganar Allah, ya rena maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba abun wasa ba ne.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. Duk waɗannan karatu da ake yi shimfiɗa ake yi, yanzu aka iso wanda ake buƙata, ake wanda shine ainihin ƙwaya. Wancan duk daga kara ne sai abubuwan da suka biyo bayan kara, yanzu ne aka iso kan ƙwaya. Matar manzon Allah ne fa, yar Sayyidina Abubakar, aka jefe ta da maganar lalata. Ubangiji yana gaya wa Abubakar da mutanen gidansa hankalinsu ya kwanta, mu ma mutanen Annabi da aka jefi uwarmu da bakar magana hankalinmu ya kwanta, kar mu damu. Innal ladzina ja'u bil ifki, wanda suka zo da wannan babbar ƙarya, usbatun minku, waɗansu ƴan jama'a ne daga cikinku. Wato Larabawa suna kiran mutum 10 zuwa mutum 40 usbatun, daga mutum uku zuwa mutum 10 kuma rahadun. Usbatun minku, waɗansu jama'a ne daga cikinku, su Abdullahi ibn Ubayyin ne, su Hassanu ne, su Hamnatu bintu Jahshin ne, su Mistahu ne, ga sunan dai su ne suka kawo wannan magana. Amma wanda yake babban maganan, wato shugaban harkar duk gaba ke ɗaya, shine Abdullahi ibn Ubay, rasul munafiqina. Abin da ya faru, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in zai tafiya yakan yi ƙuri'a wa matansa, ya fito da ita za a yi tafiya. Aisha Ummul Mu'minin tace sai ran nan zai tafi yaƙin Banu Mustaliq, sai ƙuri'a ta ta fito, sai muka tafi, muka tafi. Da muka tafi aka yi yaƙin Banu Mustaliq, ana dawowa sai inda muka kwana aka ce ai a tashi da wuri, a tashi da wuri. To na je biyan buƙata, sai abin wuya na sai ya faɗi a wurin. Sai na dawo na shafa ban ji ba, sai na koma neman abin wuya na, ashe sun riga sun tafi. To akwai darbuka ake sa, ake buɗewa in shiga, idan na shiga su koma waje ɗaya, domin an saukar da ayan hijabi a cikin watan Safar, auren Zainabu, shekara ta 4, watan Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, Jumada Lula, Jumada Saniya, Rajab.
Wajen ƙarshen Rajab ne wannan harkar ta faru. To an riga an saukar da ayin hijabi da wata 5 kenan. To sai in na shiga sai su ɗauka su ɗora akan raƙumi na, sai su ja raƙumi mu tafi. To sun jira, sun jira, suna tsammanin na riga na hau ina cikin darbuka, sai suka daga. To lokacin matan ba su riga sun yi ƙiba ba balle su yi nauyi. Lokacin tana yarinya karama kenan, duk aurenta an mata aure shekara 9, tana da shekara 9, to shekara 4 akan shekara 9, shekara na 4 kenan, shekara 13 kenan yan watanni. Mata lokacin ba su yi kiba ba balle su yi nauyi a gane ina ciki ko ba na ciki, sai suka ɗauka saka yau suka ɗora suna tsammanin ina ciki, sai suka ja suka tafi. Na dawo ba kowa, na ce to ai su dai sun san inda suka bar ni, ba inda za ni, sun san inda suka bar ni. Sai na koma inda annabi ya bar ni ɗin nan, sai na zauna, sai na ce kai bari in yi bacci, sai na kwanta na yi bacci. Na yi bacci, Safwan ibn Mu'attal yana daga cikin mutanen da suke duba kaya wanda za a manta ko wani mutum wanda za a manta, wani abu dai mai kama da haka. Sai ya ga baki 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 na mutum, sai ya matsa, sai na ji ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya riga ya sani lokacin da ba yi mana kulle ba, bai ƙara akan wannan kalma ba. Sai ya sa kafarsa ya taka kafar raƙuminsa, raƙuminsa zai kwanta. Shikenan sai ya koma waje ɗaya, sai na zo na haura raƙumi sai ya ja, wallahi bai sake yin wata kalma ba banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ɗin nan. Shikenan muna tafiya, muna tafiya, kamun mu iso inda manzon Allah da mayaka suka sauka, rana ta yi. Shikenan fa waɗannan mutane suka shiga cikin mutunci na. Abdullahi ibn Ubay ya ce ai dama saurayinta ne, ai dama saurayinta ne. Shikenan sai aka mutane suka yi ta yadda da wanda masu ƙaramin imani suka yi ta yadda, waɗanda suka yi ta shakka. To da aka iso wurin aka sauka, magana ta zo mu yaɗuwa a cikin jama'a. Sai manzo Allah ya kwanta yana hutawa, sai aka zo wajen ɗiban ruwa har yanzu. Wajen ɗiban ruwa sai Jajahu da wani mutum sai suka yi faɗa, yaron Lansar da yaron Muhajirin suka yi faɗa, sai suka mari juna. Muhajir ɗin sai ya mari Lansaru. Aka ce wallahi, sai shi Abdullahi mai wallahi dama haka aka ce, dama haka aka ce, ka kosar da ragonka ya tunkuye ka, ka kosar da karenka ya cinye ka, mutane sun zo ba su da abinci, mun ba su abinci, ba su da gidaje, mun ba su gidaje, kai yau kashe mu za su yi, kai yau kashe mu za su yi. Wannan magana ta yaɗu ita ma akan waccan. Sai aka tada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene aka bayar masa, ya ce ya ba wanda aka daka, ya bashi haƙuri, ya bashi haƙuri, hankali ya kwanta. Manzon Allah ya ce mu tashi daga wannan wuri, ya cika shedanu. Sai aka tashi aka tafi. Ana tafiya ba hutawa, ana tafiya ba hutawa, aka je wani wuri kuma aka sauka har yanzu. Sannan da aka sauka har yanzu lokacin sallah yayi, manzo Allah yayi bacci, ba ruwa, lokacin sallah yayi. To yana bacci akan kafar iyalin nasa ita Aisha din. Sai Abubakar ya zo ya ce ke kin zo kin tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wurin da babu ruwa, a nan har yanzu abin wayan ya sake bata. Manzon Allah ya ta nema, ana nema yana bacci sallallahu alaihi wasallama. Sai uban ya zo ya ce kin tsaye da manzon Allah dan abin waya kawai wurin da ba ruwa, ga lokacin sallah yayi. Sai aka saukar da ayan taimama, aka je aka yi mata jinjina, mun gode yar gidan Abubakar, dama alheri gidan ku gidan alheri ne, yau kin hutar da mu, in mun rasa ruwa kasa ma kawai zai mu yi ta mu yi sallah saboda albarkacin ki. Aka tashi aka je gida cikin watan Shabana, aka tafi gida, magana ta yi ta yaɗuwa, ta yi ta yaɗuwa ta iso manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana koya mutane shari'a ne, umirna an nakum bizawahir wallahi tawalla sarair. An mana umurni mu yi hukunci da abin da muka gani, Allah shine zai, shi ya san abin da yake ɓoye. Ga matsayin Abubakar a wajensa, ga matsayin ita Aisha a wajensa. An taba tambayarsa man ahabbur rijali ilayka, ya ce Abu, man ahabbun nisa ilayka, wa ka fi so cikin mata, ya ce Aisha. A cikin maza fa ya ce ubanta. To in ya sassauta sai a ce yana rufe mata ne, shi ya sani ba gaskiya ba ne, yana rufe mata ne ko yana rufe Abubakar ne. Aka shiga gari sai ta yi rashin lafiya. Da ta yi rashin lafiya manzo Allah ya zo ta inda take ya ce yaya ta ƙara ji kawai, ya ce wallahi duk abin da na saba da shi ba na ganin sa wajensa, irin murmushi irin duk dai babu, ko gaisuwa sai ce yaya ta ƙara ji kawai sai ya wuce har wata guda. Sannan mun fita lokacin babu da shadda a gidajen mu, kuma muna kyamar yin shadda a gidajen mu, sai dare ya mu shiga cikin dibinai abin da za mu yi duk mu yi, sai kuma gobe da dare. Sai na tafi da babata uwar Mistahu, muna dawowa sai ta tuntube, ta tuntube ta sai ta la'anci ɗanta Mistahu. Sai ta ce a'a, kar ki la'anci bawan Allah wanda ya halarci yaƙin Badar, baki san abin da yake ciki ba ne? Menene yake ciki? Ai maganan ki da ake yi a gari yana ciki. Yace wace magana ta ake a gari? Wace magana ta ake a gari? Ai yanzu baki tawaji ba, tawaji ba. Ai kin ji, kin ji, kin ji, sai ta fa'i ta suma. To lokacin yayewa ya zo kenan.
Sai ta tashi aka dawo gida, ta ce rannan ban yi bacci ba, ina tsammanin kuka ma zai keta hantata, ba bacci. Da gari ya waye sai na ce manzo Allah ina neman, sai na tambaye ta babatawa, shin wannan magana manzon Allah ya ji ta? Ya ji kai, haba shi yasa bana gane fiskarsa. Babana Abubakar ya ji, ya ji kai. Uwata ta ji, Ummu Ruman ta ji kai. To sai ta ce ya Rasulullah ina roƙo ka ban dama in je in gaida mutanen gidanmu. Sai ta je, ta ce yanzu wannan magana da ake faɗi a gari kun ji maganar kenan, ba ku yi komai akan ta ba, ba ku gaya mini ba, ku yi komai wajen mai gida ba. Suka ce to me muka iya, yarinya ki haƙuri, ki haƙuri, dama mace haka in tana da karɓuwa wajen mijinta tsakanin kishiyoyi da makiya ba abin da ba za ta gani ba, ki haƙuri, ki haƙuri. Shikenan tana nan sai aka yi sallar la'asar, aka yi sallar la'asar sai manzo Allah ya shigo. Da wata mace ta samu tana kuka, ita ma ta tsaya tana kuka, tana kuka, Abubakar yana kuka, ina kuka, sai manzo Allah ya shigo. Sai ya zauna, ta ce ya daɗe bai zauna kusa da ni, sai ya zo ya zauna kusa da ni. Sai ya ce min ya Aishatu, ki tuba wa Allah. Idan mutum ya yi laifi, in baki yi laifi ba Allah ya san baki yi laifi ba, in ko mutum ya yi laifi ko mai laifi zai iya tuba Allah, Allah zai yafe shi. Yace tace da ya faɗi wannan sai na ji ido na ya bushe, ni da na san ban yi ba, kuma Allah ya san ban yi ba, kuma na tabbata Allah zai gaya masa ko a cikin bacci. Sai na ce ya Rasulullahi, ku an kawo muku labari kun karɓa ba ku ƙaryata ba. Ni yanzu in nace na yi ban yi ba wallahi, in kuma nace ban yi ba za ku gaskata ba, za ku gaskata ni ba, tunda kun riga kun aje wannan magana a cikin zuciyanku. Ni dai yanzu tsakanina da ku sai kamar yadda baban Yusuf menene ma ba tace sai na manta ma Yaqubu tsakanina da ku. To gani yarinya ba da yawan karatun Qur'ani balle, sai nace fa sabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Ni da na yi haƙuri na barwa Allah, Allah ya sani ban yi ba, kuma zai nuna maka ban yi ba din. Shikenan sai ana zaune, ana zaune, sai muka ga halinsa ya so canjawa. Sai hankalin iyaye na ya tashi, domin da na zo din da yayi magana sai nace babana da Allah ka amsa masa mana. Abubakar ce me zan faɗa? Uwata dan Allah ki amsa mana, ki amsa masa mana. Tace me zan faɗa? To sai ni na amsa masa, na faɗi wannan magana, na ji babu hawaye ido na. To da muka ga wannan magana sai na ga alamar akwai wahayi daga Allah. Ni ina tsammani ban isa Allah ya aiko da ayoyi saboda magana ta ba, ko zai gaya masa ne a mafarki. Amma sai da aka saukar da aya wajen 16 a kanta, tsakaninta da babanta. Shikenan da aka saukar da ayoyin nan wanda za mu karanta nan gaba, sai ta ce da ya gama hankalinsa ya gama karɓan wahayi, domin wajen karɓan wahayin abin yakan wani lokaci yakan zo da ƙarfi. Yace lokacin ɗari ne, amma sai na ga fiskarsa akwai alamar gumi. Sai ce albishirinki Aishatu, Allah ya saukar da kubutarki, albishirinki Aishatu, Allah ya saukar da kubutarki. Sai babana da uwata suka ce ki tashi ki masa godiya. Na ce wallahi na gode wa Allah, ba zan gode masa ba, na gode wa Allah, wallahi na gode wa Allah, ban gode masa ba, ko ban gode muku ba. Shikenan sai a karanta waɗannan ayoyi kamar yadda suke daga nan har zuwa wajen aya 16, saboda a tabbatar da darajar babanta da darajarta da darajar mijinta. Sai a cikin wannan lokaci kamun ayi haka tukuna, annabi ya kira ko waɗanne ya tambaye su. Waɗansu misalin kamar Sayyidina Umaru ya ce ya Rasulullahi, lokacin da muke sallah fa ka fitar da takalminka, muka fitar da namu, kace don me muka fitar da takalma? Muka ce mun ga ka cire takalminka ne. Sai kace Jibril ya ga maka ka taka najasa ne. To Allah da in ya ga takalminka ma ya taka mummunan abu, ya ce maza maza ka kobe takalminka, shine zai barka da wannan yarinya da wani hali mara kyau, sannan ya bari bai ce ka rabu da ita ba. Sannan matar Abu Ayyuba ka ga Abu Ayyuba, ka ji abin da ake faɗa a gari dai na maganan Aisha? Yace haka ne, na ji maganan banza, na ji ƙarya. Ke yanzu kina yin wannan abin da suka faɗa tana yi din? A bana yi, bana yi. To ke ma ba ki yi balle Aisha, kin san ko Aisha ta fi ki daraja wajen Allah? To alhamdulillah, sai gobe kenan za mu karanta ayoyin insha Allah. Wannan shine kissar hadithul ifki. Allah yayi wannan ne don ya nuna wa mutane, ya mutane wa'azi, wato komai isan mutum za a yi masa ƙarya. Mata manzon Allah da ce ta yi wani abu mai kama da wannan ai babban ƙarya yayi ƙarya. Yar Abubakar da ce ta yi wani abu an yi babban ƙarya. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya ji kanmu, Allah ya ji iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman malaman mu. Allah ya saka wa shehunan mu da alheri, masu neman addu'a wurin mu Allah ya biya bukatun mu da bukatun su, wanda suke tsayawa kan taimakon addini Allah ya taimake su. Duk ƙarfin da yake neman kare addini Allah ya karya ƙarfin da yake neman kare addini. Duk ƙarfin da yake karfa addini Allah ya karfa wannan ƙarfi, ƙarfin da yake neman karya addini Allah ya karya shi. Allah ya taimaki gaskiya da mutanen gaskiya, Allah ya lalata ƙarya da mutanen ƙarya. Albarka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.